Muna tarihin abubuwan da ke faruwa a 16 ga watan Ramadan. Menene suka faru a 16 ga watan Ramadan? Mun fara tun daga 1 ga watan Ramadan, muka faɗa abin da ya faru, 2 ga watan Ramadan abin da ya faru, har zuwa 16 yau za mu faɗi abubuwan da suka faru a Ramadana. Kuma ko a zamaninmu, ko a zamanin sahabbai, ko a zamanin Khulafa'ur Rashidin, ko a zamanin ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru duk za mu yi wato tabo abin da manyan malamai suka rubuta. Abin da manyan malamai suka rubuta duk za mu yi ƙoƙari mu faɗe shi cikin waɗannan abubuwan da ya faru amma 16 ga watan Ramadan. Malamai suka ce abubuwan da suka faru 16 ga watan Ramadan, 16 ga watan Ramadan Nana Aisha ta rasu. 16 ga watan Ramadan Nana Aisha ta rasu. Nana Aisha ita ce ummul muminuna, ita ce mahaifiyar, wato ita ce uwayen muminai. Duk wani mumini a duniya, to Nana Aisha ita ce wato mahaifar muminai, wato uwar muminai. Da wannan nema a doka a musulunci, idan matan Annabi sallam duk wanda ya bar su, babu wanda zai aure su har sai in lokaci ya yi, wato su koma zuwa ga Allah. Kai tsaye ga tarihin abin da ya faru 16 ga watan Ramadan. Hijira na da shekara 58, miladiya Isa ɗan na Maryamu 26 ga watan Agus, miladiya aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu 678, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 47. Nana Aisha ta rasu tana da shekara 68. 68. Malamai suka ce 16 ga watan Ramadan Nana Aisha Allah ya karɓi kwananta, 16 ga watan Ramadan. Allahu akbar. Irin wannan tarihi mu ma wata rana ba mana. Malamai suka ce sai na biyu, headline na farko kenan a rasuwar Nana Aisha 16 ga watan Ramadan.